Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Mararo, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Sarki Charles na Birtaniya ya gabatar da jawabin Kirsimati inda ya ƙarfafa mutane gwiwar rungumar zaman lafiya. Ƙungiyoyin mabiya addinin Kirista da na kare haƙƙin ɗan Adam sun nuna damuwa kan harin da ake kaiwa masu bikin Kirsimati a Indiya. An kuma rufe rumfunan zaɓen ƙananan hukumomi a birnin Mogadishu na ƙasar Somaliya, zaɓe na farko cikin sama da shekara 15. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta kafa kwamitin sasanta 'ya'yanta da aka ɓata wa rai.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙarin saita al'amura ta yadda jam'iyya za ta kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kullum za a yi ƙoƙari a ga cewa baraka an ɗinke ta.
To amma bari mu fara da labaran duniya kafin rahotannin. Babban kamfanin makamashi na Rasha Gazprom ya ce ya saida wa China tataccen gas na kusan dala wato biliyan 39 ta amfani da bututun da ya ratsa yankin Siberia a shekarar nan da ake karewa. An samu karuwar kashi 28 cikin 100 na gas inda ƙasar ta saida wa China a bara na dala biliyan 31. Shugaban kamfanin Alexei Miller ya ce kamfanin ya saida Beijing cubic mita miliyan wato 800 na mai. A shekarar 2019 ne dai Rasha ta fara fitar da tatacciyar iskar gas in zuwa China. Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe wani babban mamba a rundunar Quds da ke Iran mai ƙarfin fada a ji a Lebanon. Sojojin sun bayyana shi da suna Hussein Mahmud Mashad Al-Jauhari, wanda suka ce yana da hannu a shirya kaiwa Isra'ilawa hari a ƙasashen Lebanon da Siriya. Dakarun Quds dai su ne ke kula da rundunar juyin juya hali na Iran, suna kuma taka muhimmiyar rawa a yankunan Siriya da Yemen. An dai cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah ta Lebanon a shekarar da ta gabata. To amma duk da hakan sojojin Isra'ila na ci gaba da kaiwa ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran hare-hare. Mabiya addinin Kirista da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun nuna damuwa kan yunkurin masu tsaurin addinin Hindu na kai hari wuraren da ake bukukuwan Kirsimeti a ƙasar Indiya. Ƙungiyar mabiya ɗariƙar Katolika ta ce hare-haren sun haɗa da cin zarafin masu waƙoƙin bishara da majami'u da wuraren da Kiristoci ke taruwa. Wani bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta ya nuna gungun wasu mutane na lalata bishiyoyin Kirsimeti da aka yi wa ado a Raipur wanda ke jihar Chhattisgarh.
Hindu right-wing groups accuse Christian missionaries of attempting religious conversion.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyoyin mabiya addinin Hindu kuwa sun zargi limaman addinin Kirista da ƙoƙarin sauyawa mutane addini. A ɓangare guda kuma Firaministan Indiya Narendra Modi ya halarci bikin Kirsimeti da aka yi a wata babbar coci da ke birnin Delhi duk da kasancewarsa ɗan addinin na Hindu. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jawabin da Sarki Charles na uku na Birtaniya ya gabatar na bikin Kirsimati ya mai da hankali ne kan kiran haɗin kan jama'a a daidai lokacin da ake fama da yaƙe-yaƙe da tashin hankali a sassan duniya. Sarki Charles na uku ya ce abin ban sha'awa ne a ga mabiya addinai daban-daban suna zaman lafiya a tsakaninsu.
It seems to me that we need to cherish the values of compassion.
Ya ce ina ganin ya kamata mu mutunta juna da sasanta da tausayawa a tsakaninmu kamar yadda Allahnmu ya gudanar da tashi rayuwar. Sarkin ya gabatar da jawabin ne daga majami'ar Westminster Abbey, wurin da ake naɗa sarakunan Birtaniya tun shekara ta 1066, karo kuma na biyu kenan da bai aike saƙon Kirsimeti daga gida ba. An rufe rumfunan zaɓen ƙananan hukumomi a birnin Mogadishu na ƙasar Somaliya, zaɓe na farko cikin shekara 15. An dai gudanar da zaɓen cikin matakan tsaro kan tsoron abin da ka iya zuwa, musamman harin mayaƙan Al-Shabab. Sufetan 'yan sandan birnin wato General Asad Usman Diano ya ce an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali, sai dai yawancin 'yan adawa sun ƙauracewa zaɓen inda suka ce za a tafka magudi. Wannan zaɓe dai ana kallon shi a matsayin na gwaji da shirin tunkarar zaɓen shekara mai zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To Madalla, sai kuma rahotanni. Bari mu faro kuma daga Isra'ila. Ministan tsaron Isra'ilar ya sake shan alwashi na gina matsugunan Yahudawa a zirin Gaza, a wani abu da ake ganin watsi da yarjejeniyar tsagaita wuta ne da aka cimma kwanaki kaɗan bayan ofishinsa ya yi tsokaci irin wannan. Haka kuma ƙasashe 14, ciki har da Birtaniya da Jamus da Faransa da Japan, sun yi Allah wadai da shirin gina ƙarin matsugunan Yahudawa a yamma da gabar kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. Ga rahoton Abdu Halilu.
A cikin sharfin da ya yi bayan taron a zauren tattaunawar, ministan tsaron Isra'ila ya sanar da cewa Isra'ila za ta ci gaba da gudanar da gine-gine cikin walwala a yankin zirin Gaza, kamar yadda ta yi ta mamaye yankin gabar yammaci, wajen amfani da girke dakarun Isra'ila da kuma salo na jan dogayen katangu na killace filaye a matsayin sansanoni. Irin wannan yunkuri zai kasance haramtacce a ƙarƙashin dokoki na ƙasa da ƙasa, kuma zai karya lagon ƙa'idar tsagaita wuta da ake ƙoƙarin cimma kan Gaza da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Majalisar Ɗinkin Duniya ke goyon bayan samarwa. Tsarin tsagaita wutar da ya tanadi janyewar dakarun Isra'ila kacokam daga Gaza da karɓar makaman 'yan Hamas da kuma amincewa da Palestinu a matsayin 'yantacciyar ƙasa. Ta wani ɓangare kuma na daban, ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya yi watsi kacokam da matakin Allah wadai da ƙasashe 14 na duniya suka ɗauka kan wannan lamari na gina sabbin matsugunai guda 19 da Isra'ila ke ƙudurin ginawa a gaɓar yammaci. Daga cikin ƙasashen 14 da suka yi Allah wadai, ciki har da ƙasar Birtaniya da Jamus da Faransa da kuma Kanada. Ministan harkokin waje na Isra'ila daga nashi ɓangare ya sanar da cewa wasu shugabanni ko kuma gwamnoni daga waje ba za su dakatar da 'yancin Yahudawa ba na yin rayuwa a cikin ƙasarsu ta Isra'ila. Wata sanarwa ta gama ɗa ta sanar da cewa faɗaɗa sansanonin zai kawo tutsu ga tsarin tsagaita wuta da kuma zai kawo jinkiri na dogon lokaci wajen samar da zaman lafiya na dundundun. Ana sa ran cewa Firaministan Isra'ila Netanyahu zai yi wata ganawa da shugaban Amurka Donald Trump a Florida a mako mai zuwa domin tattauna batutuwa kan wannan magana ta Gaza.
A gaida Abdu Halilu. To idan shigar shirin ya nufi Najeriya kuwa, jam'iyyar APC mai mulki ta kafa wani kwamiti na musamman da zai tattara kan 'ya'yanta domin tattaunawa da waɗanda aka yi wa ba daidai ba a jam'iyyar. Kwamitin ƙarƙashin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ƙunshi mambobi da suka hada da gwamnonin jam'iyyar na jihohin Kwara da Ekiti da Delta da Jigawa da Cross River da sauransu. Tun dai bayan da wasu gwamnoni suka canza sheka zuwa APC aka so samun waɗanda ke ganin tamkar ikon jam'iyyar na neman ƙwace musu suka fara nuna damuwa. Bala Ibrahim shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Zubairu Ahmad.
Idan dai an lura da yadda abubuwa suke tafiya tun daga shigowar shugaba Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙarin saita al'amura ta yadda jam'iyya za ta kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kullum za a yi ƙoƙari a ga cewa baraka an ɗinke ta, ba a samun rashin jituwa a tsakanin 'yan jam'iyya, ana tafiya tare domin a gudu tare a tsira tare. Irin wannan niyya ita ce ta sa aka kafa wannan kwamiti da zummar ganin an ƙara daidaita al'amura ta yadda za a ƙarfafa tafiyar, a tabbatar cewa babu wani wanda yake gunaguni. Idan kuma har akwai wani wanda yake gunaguni, to a ga yadda za a yi maganin wannan gunaguni tun kafin abu ya kai wani matsayi wanda ba za a iya daidaita shi ba.
Kun lura cewa jam'iyyar ta APC akwai yiwuwar za ta ɓarke ne ko a samu barka, shi yasa kuka yi gaggawa kafa wannan kwamiti?
Abu ne na cewa ko da kana da kyau, idan ka ƙara da wanka ka gyara tafiyarka. Idan kana da tsafta, shara ko wanke kanka ala kulli halin ƙari ne ga tafiyarka. Ba wai wata matsala aka hango ba, a'a, a tabbatar cewa dai ana kan wannan turba ta tafiya ɗaya na tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Shine dalilin da yasa aka kafa wannan kwamiti. Kila wasu abubuwa da ake yi ko kuma aka yi na iya bakantawa wasu.
Waɗanne ɓangarori ne shi wannan kwamiti yake ƙoƙarin ganin ya tattauna da su domin haɗe kansu haka?
Babu ɓangaren da ba za a taɓa ba, kowane ɓangare. Ai idan ka ga kwamitin za a ga cewa akwai gwamnoni, akwai 'yan majalisu, akwai masana, akwai 'yan jam'iyya, akwai kuma ƙwararru waɗanda yake sun san yadda al'amuran siyasa da kuma mulki suke. Babu ɓangaren ba za a taɓa ba muddin dai ya shafi 'yan jam'iyya. Walau a ƙananan hukumomi ne, a mazaɓu ne, a jihohi ne, a ko'ina.
Akwai raɗe-raɗi da wasu 'yan Najeriya ke yi, wasu ma ana ganin galibinsu daga jam'iyyar ku ne, cewa zauracin da jam'iyyar APC ke ci gaba da yi na wasu gwamnoni zai iya kawo baraka nan gaba, musamman idan aka zo neman mukamin zaɓen gwamnoni a jihohi. Me za ku ce game da haka?
Masu irin wannan tunani sun daɗe suna yi, amma dukkanin abubuwan da suke hangowa ko kuma irin zaton da suke yi na cewa za a samu ɓaraka ko jam'iyyar za ta dare ko za ta rabu, duk ba su bayyana ba. Akasari ma ƙarfin jam'iyyar ne kullum yake ƙaruwa. Kullum mutane sai tururuwa suke suna shigowa cikinta.
A baya an sha jiyo ku kuna yi wa jam'iyyun adawa shagubin cewa rashin jituwa da suke samu a cikinsu shine ya kai su ga har suka samu baraka. Gashi yanzu ana ganin jam'iyyar APC ta cika ta batse. Shin kuna ganin kamar ba za ku bi sahun waɗancan jam'iyyu da kuke wa shagube da farko ba?
To ai kaga su ba sa irin wannan tunanin, ba sa tunanin kafa kwamiti domin hange da kuma maganin irin waɗannan matsaloli. Inda muka sha bamban da su kenan. Mu ala kulli halin za a ga da zarar mun hangi wani abu sai a yi ƙoƙari a kafa kwamiti, a tuntuɓi juna, a fito da dabaru da hanyoyi na yadda za a yi maganin matsalar. Wannan shine bambancin jam'iyyar APC da su kuma waɗancan jam'iyyu da kullum suke wargajewa. Ba sa kuma ɗaukan matakai na ganin cewa an faranta wa kowane ɗan jam'iyya rai. Ba zai yiwu a ce kowa an biya masa bukatunsa 100% ba, shi yasa mu muka sha bamban da su.
Bala Ibrahim kenan, daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A farkon makon nan ne gwamnatin Najeriya ta ayyana duk wani mutum ko wata ƙungiya da ke tada hankalin jama'a ko satar mutane domin neman kuɗin fansa a matsayin 'yan ta'adda.
Duk wanda yake zai hana 'yan Najeriya bacci ko ƙungiya ce, duk wanda aka gani ya hana 'yan Najeriya su yi walwala, ya hana manoma su je gonakansu, ya hana masu sufuri su bi titi, gwamnati ba za ta ƙara yadda ba.
Shin me hakan yake nufi? Me ya bambanta wannan shelar da wadda gwamnatin ta yi a shekarun baya? Wani tasiri hakan zai yi wajen yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a ƙasar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To ga masu son shiga shirin, za ku iya aiko mana da saƙon murya ta hanyar manhajar WhatsApp kan lamba 08039606369, ko kuma ku bayyana ra'ayoyinku ta shafinmu na Facebook. To da haka kuma agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura minti kusan 13, wato kusan minti 18 a Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Wannan shiri na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yau ne Kiristoci a sassa daban-daban na duniya suke gudanar da bikin Kirsimati, ranar tunawa da haihuwar Yesu Kiristi, kuma mun jiyo muku ta bakin wasu mabiya addinin na Kirista a jihar Katsina da Kebbi domin yi jin yadda suka gudanar da wannan biki na yau.
Salamu alaikum, sunana Yakubu Yusuf daga kwakwaran na Badau ta ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina. Mun yi hidimar Kirsimeti lafiya cikin kwanciyar hankali da walwala. Mun gode ma Ubangiji domin sauƙi da muka samu ta matsalar tsaro a yankinmu. Bisa ga godiya ga Ubangiji kuma muna roƙon shi ya ƙara ƙaro mana zama lafiya, ba mu ikon ganin ta shekara mai zuwa cikin masu rai da lafiya kamar haka.
Assalamu alaikum, sunana Ayuba Abdullahi daga Burdaga Ward, Kankara Local Government, Katsina State. Gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode domin hidimar Christmas lafiya cikin kwanciyar hankali. Fatanmu da addu'ar mu, Ubangiji Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a yankinmu da jiharmu da ƙasarmu baki ɗaya.
Assalamu alaikum, ni ce mai suna Habiba Musa, na fito daga St. Dominic Catholic Church gidan namu ne. Gaskiya mun yi hidimar Christmas lafiya lau, mun kuma gode domin zaman lafiya da muke gani, muna cewa Allah mun gode. Fatanmu da alherin mu Ubangiji ya kara mana zaman lafiya baki ɗaya, mun gode.
Ni ne mai suna Ahmed Bature, na fito daga ECWA Church Kwakware. Wannan Christmas dai mun yi ta, amma dai to mun gode Allah inda an yi ta an gama lafiya. Amma bana dai masara ba kuɗi, da ba kuɗi, gara ɗan farin wake nan saida. To da haka mun gode Ubangiji Allah. Abinda muke fata, Ubangiji Allah ya sa mu ga ta lafiya.
Suna na Rabaran Guda ɗan kaka daga ECWA Church Kwakwaran na Badan Burdigau. A wannan Christmas Mun yi ta lafiya, mun gama lafiya. Kuma fatanmu shine Ubangiji Allah ya ci gaba da bamu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Muna addu'a Ubangiji Allah ya taimaki shugabanninmu ya kuma kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci lafiya.
Sunana Shugaba Liti Burdigau, ECWA Church Kwakware. Gaskiya mun yi hidimar Kirsimeti cikin ƙoshin lafiya da farin ciki da walwala da abokan arziki. Muna fata Ubangiji Allah ya nuna mana ta baɗin baɗaɗa haka. Allah ya kawo mana ƙarshen dukkan wannan ta'addanci da ke faruwa. Muna farin ciki da godiya ga dukkan 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka zo suka tama mu murna.
Ni ne mai suna Suleiman Musa daga jihar Katsina, Kankara Local Government, ƙarƙashin ECWA Church Kwakware Buddiga Ward. Kuma gaskiya mun yi Christmas cikin kwanciyar hankali da lumana, kuma miƙa godiyarmu ga Ubangiji domin ya sake nuna mana wannan rana matsayin masu rai da masu lahiya. Domin haka muna addu'ar Ubangiji Allah ya sake nuna mana tabaɗi masu rai da lahiya.
Ni ne mai suna Kabiru Muntari daga jihar Katsina, Kankara Local Government, Catholic Church Gidan Namu ne. Gaskiya mun yi Christmas masu rai da lafiya, mun kuma yi walwala, mun gode ma Allah Ubangiji. Muna roƙon Allah, Allah ya nuna mana tabaɗin baɗaɗa, Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya. Shugabanninmu kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya masu jagoranci. Mun gode, mun gode.
Ni ce mai suna Habiba Ayuba daga nan ECWA Church Kwakware. Mun yi Christmas ɗinmu cikin murna da farin ciki tare da abokan zamanmu waɗanda muke tare da su. Sun zo sun taya mu murna, mun yi kuma mun gama lafiya, muna cewa Allah mun gode.
Ni ne mai suna Idris Usman Kilisiya, ECWA Church Kwakware da ke ƙarƙashin Kankara Local Government a jihar Katsina. Gaskiya ba abin da za mu ce ma Ubangiji sai dai godiya, domin tsaro da kariya da ya mana duk da ƙalubale da ake ciki na wannan ƙasa, bai hana mun yi hidimar Kirsimeti lafiya ba. Muna ce mashi mun gode, kuma muna fata ta fita baɗi mai zuwa.
Sunana Usman Baba Magaji daga Zuru Local Government. Nan ne celebrating Christmas ɗina. Christmas kuma ya yi kyau. Ina gaida kowa da kowa, ina gaida iyalina, ina gaida sarkina Alhaji Muhammadu Yawa, Sarkin Ushe, da council members nashi, mutane kamar su Turakin Ushe Alhaji Ibrahim Adinga Ushe, da shi ƙanina retired SP Manu Usara. Fatan sun Kirsimeti lafiya. Allah su maimaita mana kuma shekara mai zuwa lafiya.
Muryoyin wasu mabiya addinin Kirista kenan daga jihohin Katsina da Kebbi a Najeriya. To kamar takwarorinsu na faɗin duniya ma, mabiya addinin Kirista a jamhuriyar Nijar suna cike da wannan rana haihuwar Isa Almasihu. Albarkacin wannan rana mabiya addinin Kirista na gabatar da addu'o'in neman zaman lafiya da kuma haɗin kai. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tun cikin daren jiya jajibirin Kirsimetin masu ibada suka yi ta tururuwa zuwa majami'u a Yamai da ma a sauran sassan ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin murnar wannan lokaci mai alfarma. Sun taru don su yi godiya da yin tuni akan saƙon salama da sulhu da aka kawo ta haihuwar Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda Abba Magaji na jihar Damagaram yake cewa.
Kamar yadda Allah ya haɗi, kun sani kullum akwai yan uwanmu suna nema, suna cewa Allah ka gwada mana hanya madaidaiciya, Allah ka gwada mana hanya madaidaiciya. Shi duk abin da ka roki Allah, Allah ya baka, sai ka gode mishi. To Yesu Almasihu, mun sani mala'ika Jibra'ilu ne ya zo daga gurin Allah ya kama ita Maryamu sako na ɗa, kuma da ya kare aikin shi cikin duniya hallo koma gurin Allah. Shi yasa Yesu Almasihu cikin Linjila ya ce ni ne, shi ne hanya, kuma shi kalmatullah ne, shi kalma ce ta Allah. Kun san ko kalmar Allah ita ce gaskiya. A cikin ayar ya ce ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne rai.
A wannan shekara mabiya addinin Kirista sun mai da hankali kan addu'o'in zaman lafiya, haɗin kai da kuma bege kan muhimman al'amura a cikin yanayin tsaro da ƙalubalen zamantakewa. Fasto Rabagodi ya bayyana irin addu'o'in da suka maida ma hankali yana cewa.
Dukkan wannan kuma addu'o'i ne za mu yi saboda ƙasarmu, saboda shugabanninmu, saboda IOS da sauran Afirka gaba ɗaya. Saboda yau in gwamnati ko ma'ikwanta ba su cikin salama, mu kan ba za su samu salama ba. Da haka littafi mai tsarki ya ce ku yi addu'a saboda ma'ikwantanku, saboda jagoranci ne, jagorancin gida ma aiki ne, bale a ce jagorancin ƙasa. To suna buƙatar addu'o'inmu kuma za mu yi addu'a bisa ga wannan.
A majami'o'i daban-daban an taru domin gudanar da sallar tsakar dare. A cikin yanayi mai cike da shauƙin addini, waƙoƙin Kirsimeti suka yi ta tashi a cikin majami'un tare da addu'o'i na gaske.
Waɗannan waƙoƙi na daga cikin shirye-shiryen da matasa ke ma wannan biki, kamar yadda Adamu Mai Daji ya bayyana mana.
A matsayinmu na matasa, sai kashi an yi mai da hankali akan shirya waƙoƙi na musamman shaida godiya Allah na kuma yabo. Sannan kuma akwai shirye-shirye na tufafi. Bai Bahaushe cewa sallah baki ƙasami. To lokaci ake mai da hankali akan ana yin wani asa tufafi in akwai hali. Sannan wani abu da ake yi kuma, ana ƙoƙari a ga cewa da an tara kuɗi domin an yi abinci, an ci da iyali, kuma an ci tare da 'yan uwa abu na arziki.
Ta haka ne mabiya addinin Kiristancin suka samu damar roƙon Yesu Kirista da ya yi wa ƙasar ta Nijar rahama a cikin wannan lokaci na rashin tsaro sakamakon ta'addancin da ya addabi ƙasar, da kuma yadda Nijar ke sake gina kanta bisa tushen samun 'yancin kai, kamar yadda Fasto Usaini na Allah na Eglise FA na Yamai ke cewa.
Wato abin da muka mai da hankali wato shine mu yi addu'a domin ƙasa wadda muke ciki tana da matsala. Akwai mutane da dama waɗanda suna son su zo domin su ci wannan ƙasa ko kuma su takura mata. To waɗannan mutane muna addu'a Ubangiji kada ya ba su wata hanya, Ubangiji ya ba ƙasa nasara domin dukkan waɗanda suke cikin ƙasa su barata kuma su zamna lafiya. Abin da saƙo na wannan bukin namu ba mu ciya masu bi kaɗai ne. Ubangiji yana son kowa da kowa ya zamna cikin lafiya.
Kiristocin sun kuma yi addu'ar fatan alheri ga sauran al'ummar Nijar, musamman mata da yara da matsalar ta'addanci ta ritsa da su.
Tsaron ma da ake zance, Ubangiji yana nan. Tunaninmu yana ga mutanen nan wanda suke cikin hali na kakanikayi, musamman mata da yara. Cikin wannan lokaci da muke na sanyi, a ce mata suna cikin 'yan gudun hijira da su da yara, cikinsu akwai mata masu juna biyu, akwai wanda sun aihu suna da 'yan jarirai, akwai kuma yara ƙanana. Gaskiya komin mutum yake cikin jin daɗi, in ya tuno da wannan murna tana iya zama ragagga.
A yau kuma 25 ga watan Disamba, Kiristocin na ci gaba da bukukuwa a cikin majami'u da kuma cikin gidaje, inda ruhun haɗin kai ya kasance mai haske. A cikin yanayi mai cike da zazzafar addini, waƙoƙin Kirsimeti na gargajiya sun yi ta yawo a cikin majami'un tare da addu'o'in. Mabiya kuma na tabarka suna raba kyaututtuka.
Kyaututtuka wani abin da na lokaci ne, abin da muka samu ne muke rabawa. Ubangiji ya ce mu yi murna da masu murna, mu yi kuka da masu kuka. To yau murna ce muke yi. Mutane sun zo sun taya murna, kuma sai mu ƙyale su haka nan? Bai kamata ba. Dan dai ka san yau wannan sallah da ake ta duniya duka ce. Mutane sani ne ba su yi ba. Ina so su duba Ayyukan Manzanni, Actes des Apôtres 13, akwai Niger ciki. Mu mun sa Église mu Niger, dan ga muka sa mata Shimon le Niger. Mu masu koyarwa ne.
Iyalan Kiristoci na tururuwa inda suke cin abinci tare, suna raba lokacin farin ciki da abota da danginsu, abokai da makwabta, kamar yadda wannan magidancin yake cewa.
A shagulgula suna ci gaba. Yanzu mun kare sujada, za mu zamna tare da 'yan uwa musulmi da muka gayyata, mu zamna mu ci abinci, mu yi nishaɗi tare, mu yi farin ciki tare. Kuma barcin wannan, an ajima da maraice yara za su tafi, akwai kermes da suke yi daga nan zuwa har gobe, akwai wasanni da yara suke yi.
Sai dai waɗannan mabiya sun koka da yanayin rayuwar yau da kullum da suka ce ta kawo ɗan tarnaƙi ga gudanar da shirye-shirye a ɓangaren iyalai.
Sai a hankali, saboda komi ya riga ya cakule, babu kuɗi dai, babu shirye-shiryen komi saboda babu heta. Gari ya riga ya cakule, eh, ba a zuwa ji daɗi kaɗan kuwa. To sai hankuri a zamana gida kawai ai kwana. Muna fatan dai haraka komi ya canza, mu ba kuɗi ne matsalan mu dai, kawai mai mutane su ji daɗi kaɗan, eh, shi dai ne buƙatar mu.
To lalle masu bi na duniya duka a yau sun fara gudanar da sallah ta Noel, kuma na Nijar ma ba a bar su a baya ba. Mu ma gashi muna cikin wannan shagulgula, kuma sallah ce wadda ta isko wani yanayi na rayuwa daban wanda ba Nijar kaɗai ya shafa ba. Tattalin arzikin duniya duka yana cikin wata jarabawa. Kenan fatanmu shine yadda Ubangiji zai kawo sauƙi a cikin wannan yanayi.
Gaskiya ko hannu duka ba guda ba, wani yana da wani bai da. Amma ni a gare ni gaskiya ni ban shirya Christmas ba, mai dole abin da za a yi kenan. Yara ga sunan sai hankuri, Saboda kuɗin da za a yi musu tuwaye har yanzu ba mu same shi ba. Sai da a yi hankuri. Allah ya ba da kuɗi kahin a shiga sabon shekara. In na samu kuɗi zai yi musu tuwaye. Na so a yi musu gaba ɗaya kahin a yi Christmas, amma har yanzu ba a yi shi ba. Don muna da Allah ya kawo kuɗi mu yi musu, saboda an yi shi zuciyarsu yana kwanta, su ji daɗi kamar sauran yaran kamar walinsu.
Sai dai Pastor Bagodi ya bayyana cewa rashin kuɗi bai hana murnar ranar bikin na Kirsimeti.
Mutane sukan yi kuka da rashin kuɗi, to mu ba shi ba ne dame mu. Yesu Almasihu ya yi wata magana mai muhimmanci inda ya ce, "Zan ba ku salama, zan bar muku salama. Ba ba ku salama irin yadda duniya ke badawa." Salamar Yesu Almasihu ita ce cewar idan mutum ya yarda ya karɓi Yesu Almasihu, a kowane lokaci zai jin daɗi, ko yana da kuɗi ko bai da kuɗi.
Sai dai kuma Pastor Tsahir Abdu na Eglise Assemblée de Dieu na Zandayar kiraye ga mabiya da su yi daidai ƙarfinsu kar su shiga wani hali.
Godiya ga Ubangiji domin kowane lokaci idan Kirsimeti ta zo muna iya ƙoƙarin daidai ƙarfinmu, ba za mu yi abin da ya wuce ƙarfinmu ba kai ya kai mu ga wani cin bashi ko wani rigima da ya ce haka, amma abin da kaga kana iyawa shine za ka iyawa domin wannan lokaci murna, abin da ake so wannan murna ta juyowar ranar haihuwar Yesu Almasihu. Ana faɗakar da mambobi da kuma dukkan masu bi ko in ce na faɗin Nijar gabaki ɗaya akan ka yi abin da ya wajaba ko abin da kake iyawa, kada ka yi abin da zai wuce ƙarfinka daga baya kuma ka koma kana wasu damuwa ko wasu biyan bashi ko wani rigima. Amma yana da kyau ka yi ƙoƙarin da za ka yi, ka yi abin da kake iyawa.
Kirsimeti lokaci ne na musamman don ƙarfafa alaƙar zamantakewa, musamman tare da mabukata. Mabiya addinin na yawaita ayyukan karamci ta hanyar raba abinci da kyaututtuka ga abokai, 'yan uwa da amanan arziki.
Ta gaida Cima'ila Isufu. Idan muka sake komawa Najeriya, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU da gwamnatin ƙasar sun kammala tattauna kan sabunta yarjejeniyar shekarar 2009, inda aka tsara sabuwar yarjejeniyar da aka cimma da za ta fara aiki daga ranar 1 ga watan Janairun 2026. Farfesa Abdulkadir Muhammad shine shugaban ASUU shiyar Kano, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Ahmad Kabo Idris.
Wannan yarjejeniya da muka cimma da gwamnatin tarayya tana da ɓangarori ne guda huɗu. Ɓangare da ya shafi samar da kuɗaɗe da za a tafiyar da jami'o'i domin a inganta su yadda za su iya haɗa kafaɗa da kafaɗa da sauran jami'o'i na duniya. Akwai ɓangaren da ya shafi cin gashin kai na jami'o'i, akwai ɓangare da ya shafi gyara dokoki, sai kuma ɓangare da ya shafi tsarin biyan haƙoƙin ma'aikata.
Ta ƙunshi dukkanin kafatanin buƙatun da kuka gabatar kenan?
Ta ɗauki dukkan abubuwan da muke buƙata, wanda su bukatun namu ba kamar yadda mutane suke tunani ba, ba abu ba ne kawai da ya shafi abin da ake magana albashi ko kuɗaɗe da za a ba mambobinmu ba. Amma ta ƙunshi abubuwa da dama ne waɗanda muka tabbatar cewa sai an yi su, sai an inganta su a jami'o'inmu za su inganta, za su ci gaba da taka muhimmiyar rawa da ya kamata su taka domin ci gaban ƙasa a kai. A dinga zama a duba a ga me ya kamata a gyara, me ya kamata a inganta, me aka iya aiwatarwa, menene kuma ba a iya aiwatarwa ba, a ga kuma ya za a aiwatar da shi a kai.
Akwai batun ƙarin albashi na malaman jami'o'i da kuma maganar fansho ta farfesoshi. An duba wannan batu a cikin yarjejeniyar?
Gwamnati ta kawo tayi na ƙarin kashi 20, ta tafi kashi 25, aka tafi kashi 30, aka tafi 30, daga ƙarshe dai aka cimma matsaya akan kashi 40. Shi fansho shi dama wannan magana kamar manyan malaman jami'a da suka gama aiki ya kamata in sun yi ritaya za su tafi da albashin da suke ɗauka ne kamar yadda ake aiwatarwa da wasu ɓangarori na ma'aikatan tarayya, abin da aka yarje a kan shi.
Shin kuna tunanin wannan ya kawo ƙarshen yajin aiki kenan daga ɓangaren ku?
To, muna fata don har gwamnati za ta aiwatar da abubuwan da suke cikin wannan yarjejeniya tamu, to ban ga dalilin da za a ce za a zo ana yajin aiki a wannan ƙasa tamu ba.
Farfesa Abdulkadir Muhammad, shugaban ƙungiyar ASUU shiyar Kano a Najeriya kenan. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan, a gaida Abdu Halilu da kuma Lawal Nuhu Suleiman. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC, mu kwana lafiya.